Babu shakka uzuri na rashin lafiya ya sanya ba mu gabatar da tafsiri kamar yadda muka saba gabatarwa ba a tsawon 'yan kwanukan da suka shuɗe, tun daga ranar Lahadi zuwa yau Alhamis mun samu yin tafsir ne sau ɗaya. Wannan kuma babu shakka wata jarabawa ce daga Allah, wadda yake azama bayan shi. Idan ya aza maka kai imani daga gare shi ne, sai ya saka maka da mafi kyawun sakamako. Idan kuma ya jarabce ka da haka ba kai imani da rashin lafiyan daga gare shi ba ne, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya dogarar da kai, ya wakiltar da kai ga duk abin da ka jingina ma ciwon. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wata rana ya je ziyaran marar lafiya, domin yana daga cikin al'adun Annabi yawan ziyartar marar lafiya. Wannan zai sa kai mai lafiya ka san mahimmancin da ke ga lafiyar. Idan ka ga yadda ɗan uwanka yake cikin yanayi mai nauyi, yanayi mawuyaci, wanda ba mamaki a jiya tare kuke da shi kuna sharholiya, yau kuma gashi kwance cikin wani yanayi. Idan ka ga haka za ka san mahimmancin lafiya, har ka san mahimmancin dagewa ka bauta ma Allah a lokacin da kake da ita. To Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fita, ya je gun wannan marar lafiyan, ya tarar da shi, ya dubi jikin shi da irin yanayin da yake. Sai Annabi ya ce, tahurin insha Allah, wannan rashin lafiyar taka tsalkakewa ce ga zunubanka in Allah ya so. Kun ga daga nan muka san rashin lafiya tsalkakewa ce ga zunuban bayi ko? Wannan mutumin maganar ba ta yi mishi daɗi ba, sai ce ka same ni ciki irin wannan yanayin, ina cikin jin ciwo, babu abin da za ka ce sai ka ce mini tsuhurun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to, tunda dai har baka yarda da haka ba, to Allah ya dogarar da kai ga duk abin da ka dogara ma kanka. Wallahi bawan Allah bai tashi cikin rashin lafiyan ba ya wafati. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karantar da mu. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi alƙawali duk wanda ya imani zai jarabce shi. Jarrabawa ko mun san a kowane yanayi ba abu ce mai daɗi ba. Ko a makaranta aka ce lokacin jarrabawa ya yi, hankalin ɗalibai zai tashi ko? To jarrabawa ce ta malami fa, to wannan kuma jarrabawa ce ta Allah. To Allah ya alƙawalin zai jarabci ‘yan Adam, latublawunna fi amwalikum wa anfusikum wala tasma'unna minal ladhina utul kitaba min qablikum wa minal ladhina ashraku azan kathira. Allah madaukakin sarki ya ce latublawunna fi amwalikum wa anfusikum, tabbas ne sai an jarabce ku fi amwalikum cikin dukiyoyinku. Kana mumini kana kasuwanci sai Allah ya kawo maka gobara, ko kuma Allah ya kawo maka ‘yan fashi, ko Allah ya kawo maka wani tasgaro cikin sana'a. Shi kuwa ne ga ya can kullum saba ma Allah yake yi, amma kuma sai daɗa bunƙasa dukiyar shi take yi. To shine Allah Maɗaukakin Sarki ya ce latublawunna fi amwalikum, lalle ne sai an jarabce ku cikin dukiyoyinku, wa anfusikum da kuma cikin rayukanku. Wala tasma'unna min allazina utul kitaba min qablikum wa min allazina ashraku adhan kathira. Kuma sai kun ji cuta mai yawa min allazina utul kitaba min qablikum, daga waɗanda aka baiwa littafi gabaninku, sai sun cutar da ku cuta mai yawa. Wa min allazina ashraku, haka ma ga mushrikai waɗanda ba su yi imani ba, su ma kansu ba za su ƙyale ku ba sai sun riƙa cutar da ku da miyagun kalmomi. Ashe cutan ku ji kalma wadda ba ku so, sa'an nan ga jiki ba lafiya, Shine wa fi anfusikum ko? Iyalanku ku samu wata matsala a ciki. Sannan ga kuma dukiya wadda ita ce uwar tafiya ga rayuwa, ita ma kanta an jarabce ku ciki, an jefa muku matsala, an jefa muku wani nauyi a ciki. Wanda wannan alƙawali ne na Allah a cikin Alƙur'ani. Sannan Allah da zai yi wannan alƙawalin bai yi shi a sake ba sai da ya rantsuwa, latublawunna. Wannan lamu malaman larabci sun san matsayinta. Waccan nunun musakkala ce ma, latublawunna malaman larabci su ma sun san matsayinta. Rantsuwa ce Allah ke yi tare da taukidi. Yau ku ɗan Adam ya ce maka wallahi na rantsi kuma tabbas sai na yi kaza. Kun ga wannan akwai ban tsoro ko? To balle Ubangiji ya maka haka. Tamkar Allah ya maka rantsuwa ne haka. Latublawunna, sai an jarabce ku, fi amwalikum, a cikin dukiyoyinku, wa anfusikum, da kuma cikin rayukanku. A wani gurin ma Allah Maɗaukakin sarki bancin ya zo da huruf al-muqatta'a sai ce ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Mutane suna zato an yutraku, a ƙyale su, an yaqulu amanna, su riƙa cewa kawai mun yi imani, amanna amanna, wa hum la yuftanun, alhali ba a jarabce su ba. Wannan tambaya ce wadda kai ka san ansarta. To amma gabanin ƙwaƙwalwarka ta baka amsa sai Allah ya ce maka me? Me Allah ya faɗa? Walaƙad fatanna allazina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلم الكاذبين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, a hasiban nasu, e mutane suna zato an ya kulu amanna, su buɗe baki su ce sun yi imani, wahum la yuftanun, alhali ba a fitine su ba. Walaƙad fatanna allazina min qablihim. Tabbas kuma kun ganan sai da aka sa lamun ta rantsuwa, sannan aka sa qad bi kulli ta haƙiƙin, babu ko shakka haƙiƙa wallahi fatanna allazina min qablihim, muminan yau su san cewa mun fitini muminan da suka wuce gabaninsu. Ashe kun ga Allah maɗaukin sarki yana ba da labari a nan ko? A suratul Ahzab Allah Maɗaukakin sarki ce hunalikabtuliyal mu'minuna.
هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce hunalika, a can garin Madina ko garin Madina bayan gari, ubtuliyal mu'minuna, an jarabci muminai, wa zulzulu, kuma an girgiza su, zilzalan shadida, girgiza mai tsanani. Su wane ne? Allah Maɗaukakin sarki yana nufi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da su Abubakar as-Siddiqul Akbar, law kuntu muttaqizan qalilan min dunillah lattaqastu Ababakarin qalila, da irin su Al-Faruq Umar bin Khattab, irin su Usman bin Affan, irin su Ali bin Abi Talib, Abdurrahman bin Auf.
Sa'ad ibn Abi Waqqas, Zubairu bin al-Awwam da makamantansu su ne aka girgiza a wannan lokacin. Wallahi idanuwan mutane suka riƙa hitowa ƙuru-ƙuru, wa balagatil qulubul hanajira, zuciya ta tashi daga bagiranta a cikin thoracic cavity, zuciya ta shigo cikin wuya, ta motsa ta girgiza ita ma kanta saboda bala'in da aka hanga. Kuma wai su annabi ne Allah ya ma haka. Ashe inda ƙi ke sa Allah ya jarabci bawa, da bai ma annabi haka ba, da bai masu as-siddiqul akbar haka ba. Mu duba a wannan gurin akwai Sa'ad ibn Mu'az, wanda saboda ƙaunar da Allah ke mishi a wannan girgizan ma Allah ya sa aka harbe shi, yayi jinya na 'yan kwanaki yayi wafati. Ran da ya wafati annabi ya fito a firgice, sahabai suka tambaye shi me ke faruwa ya Rasulullah? Ya ce wallahi ihtazza arshin rahmani li mauti sa'adin. Al'arshin Allah mai rahama ya girgiza saboda mutuwar Sa'ad ibn Mu'az. Wallahi da za ka ɗauki duniya ka jefa a cikin al'arshi ba za ta kai ka jefa ƙwayan gero a cikin daji ba. Amma saboda girman Sa'ad ibn Mu'azin a wurin Allah sai da al'arshi ya girgiza. Kuma wannan hadisin yana cikin asahhu kutubil musannafa, Sahihul Bukhari, daga Jabir bin Abdullah al-Ansari. To shi ma yana cikin waɗanda aka girgiza. Mutanen Madina gabaki ɗaya al-Ansar suna cikin waɗanda aka girgiza. Muhajiruna suna cikin waɗanda aka girgiza, waɗanda Allah ya yarda da su. Wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar wallazina taba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum. Allah ya yarda da su amma kuma ya girgiza su. Ga Annabi Muhammad wanda Allah bai taɓa halitta wanda yake so kamar Annabi Muhammad ba. Wallahi Allah bai taɓa gwamatsa ya sama wani da suna na Ar-Rahmani ba sai Annabi Muhammad. Ya kira shi da suna na rahama, Allah bai taɓa kiran wani da wannan sunan ba sai Annabi Muhammad. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufun rahimun. Wallahi Annabi Muhammad ɗaya kai haka. Idan an tashi yinin kiyama ga Annabi Ibrahim, ga Annabi Musa, ga Annabi Isa, ga Annabi Nuhu, ga annabawan Allah sun taru dubu kan dubu. Wallahi za a ɗaga annabi a wani bagiri, wanda dukkanin waɗannan annabawan kowannensu sai ya ji cewa shi ba kowa ba ne, ina ma a ce shi ke da wannan bagiren. Ya ce kuma wa ana sahibu liwa'il hamdi. Tuta ta godiya shi zai riƙa ta auren Allah. Idan ai maka kyauta ta alkhairi kakan yi godiya daga baya ko? To annabi shi zai riƙa tutar ‘yan aljanna su shiga gaba, za su je wajen godiya a gurin Allah, la haula wala quwwata illa billah. Amma yana cikin waɗanda aka girgiza. Wallahi sai da ya zan waɗanda ba su da cikakken imani, wa iz yaqulul munafiquna, munafukai kenan, wallazina fi qulubihim maradun, da waɗanda cikin zukatansu akwai rauni na imani, sai da suka riƙa faɗin ma wa'adna Allahu wa rasuluhu illa gurura. Suka ce Allah bai yi muna alƙawali ba, haka ma manzon Allah bai yi muna alƙawali ba illa gurura, face yaudara. Saboda sun ga tashin hankali, sun ga fitina, sun ga bala'i kuma a gabansu, suka ce Allah bai musu alƙawali ba sai yaudara. La haula wala quwwata illa billah. Kai sahabbai ma kamar yadda Imam Bukhari ya zo da hadisi, da suka hangi bala'in yayi yawa, annabi ya shiga garin Madina, ya dawo suka hangi annabi na tafe, alaman fuskar annabi akwai damuwa. Nan take suka haɗu suka yi mitin, suka ce wallahi fuskar annabi akwai damuwa, yau babu zama gare mu, ina mu ina jin daɗi ga annabi na cikin damuwa. Ai babu abin da za mu yi mu nuna mu ‘ya'ya ne haifaffu ba shegu ba in ba mu sanya annabi Ya kasance yana mai murmushi da dariya ba. Don haka sai suka shirya waƙa nan take. Annabi na zuwa sai ga kowa mai kwasa, mai hauya, mai mi, duka sun aje aikin da ake yi kurin. Sun fuskanto annabi. Suna rera mishi waƙa. Nahanu allazina baya'u Muhammadan alal jihadi ma baqina abada. Mu ne muka yi ma annabi Muhammad mubaya'a. Mu ne ‘yan ƙundun bala annabi Muhammad. Ma baqina abada. Za mu yi jihadi matsawar muka wanzu har abada. Annabi na ji irin wannan kalmar, shi da a can yana zaton ƙila sun yi rauni saboda fitinan da aka ce ga ta nan ta kusan isuwa gare su. Yana zaton sun yi rauni sun tsorata, sai ya ji zuciyarsu a shetam take kamar dutse. Sai ya kama karɓa musu suna na hannun lazina baya u Muhammadan alal jihadi ma baqina abada. Shi kuma sai ce Allahumma la khaira illa khairal akhira faghfir lil ansari wal muhajira. Ya Allah, babu alkhairi in ba alkhairin lahira ba. Don haka ka gafarta ma ansar da kuma muhajir. Allah ka gafarta ma ansar da muhajirun. Shine annabi ya daga kai ya ce ayatul iman hubbul ansar wa ayatul nifaq bughdul ansar. Alamar imani kai mumini ne a ganka kana son mutanen Madina, kuma alamar munafuci a ganka kana faɗa da mutanen Madina. Allazina
والذين اتبعوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
La haula wala quwwata illa billah. Allah madaukakin sarki ya ce wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana, ko waɗannan da suka bayar da gidajensu, suka zaunar da gidajensu ga ainihin almuhajirun. Su wane ne suka yi wannan aikin? Su ne ansar, kuma suka zaunar da imani a cikin zukatansu. Yuhibbuna man hajara ilaihim, suna son wanda ya hijira gare su. Ko da buƙata ta kasance ga ɗayansu, amma yana son muhajiri, yana son muhajiri. Gashi babu zumuntar uwa, babu zumuntar uba. Zumuntar da ke gare su zumunta ce ta musulunci. Shi ko musulunci ya fi soyuwa gare su bisa ga iyayensu, ya fi soyuwa gare su bisa ga danginsu, ya fi soyuwa gare su bisa ga kowa nasu. Wallahi babu abin da suke so tamkar musulunci. Innamal mu'minuna ikhwatun. Muminai abin sani kawai ‘yan uwan juna ne. Don haka wannan ‘yan uwantakar ta musulunci ita ce suka ɗauka. Har ma sa'ad da aka da Sa'id da aka kawo mishi Abdurrahman bin Auf ya ce ka ɗauki matar da duk kake so cikin matana, ka zaɓi mai kyau in saka maka ka aura. Gidana in raba, jari na in raba in baka. Ya ce kai, ni ba ni da buƙatar wannan, gwada mini hanyar kasuwa in je in nemi nawa arziki. Kun ga bai zama ɗanci makwance ba ko? Abin mamaki, sai gashi ko da ya je kasuwan ya nemo, cikin 'yan shekaru ƙalilan yana iya kyauta ta naira miliyan 900 ga mata annabi Muhammad. Wallahi haka ya ba su kuɗi naira miliyan 900 idan an fassara su da kuɗin Najeriya. Kuma ba 900 cib da cib ba da 'yan sama, 900 da miliyan 11 sama.
Ya ɗibi abin da yake yawan haka kuma ya ce a baiwa duk wanda ya halarci yaƙin Badar. Ya ɗibi kuma biliyan 1 da miliyan 200 da wasu ‘yan kai, ya ce gashi na araba fi sabilillah. Haka Allah ya albarkaci rayuwarsu. To tare da duk irin wannan imanin nasu, Allah bai ƙyale su ba, sai da ya jarabce su. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala nabluwannakum, kuma wallahi lallai tabbas sai mun jarabce ku bi shay'in min al-khawfi, da wani abu na tsoro, wal ju'i, da yunwa, wa naqasim min al-amwali ko da tasgaro na dukiya, na ƙasa ta dukiya, wal anfusi, da rayukanku, ciyo kala kala, wa samarati, da kuma shuka, mu zo muku da fari ko tsuntsaye ko ƙwari, ga gonar makiya Allah can kuma yabanya ɗaki ƙara kyawu. Amma me Bashir sabirin, masu haƙuri daga cikinku kai musu bishara, Allah zai ba su ladan wannan haƙurin nasu. Domin ku matsawar kana mumini, to babu wata musiba da za ta same ka, babu wani bala'i da zai same ka, babu wani abin ƙi da zai same ka, hatta da ƙaya da take sukanka, face sai Allah ya karkare maka zunubi domin ta. Zunuban da kake ma Allah kuma Allah ya ga yana son ka, ya ce mala'iku ku duba littafi, sun ce yana da zunubi 50,000, yana da lada 40,000. To idan aka bar shi ya mutu da waɗannan abubuwan, ai kun ga babu alamar rahama kenan. Sai a ce to idan ya biga hanya ku zuba ƙaya, da ya taka sai a cire zunubi 3,000. In ya ce can ya tuntuɓe a cire zunubi 7,000, kun ga an cire 10. In ya matsa can wani ya zage shi ran shi ya ɓaci, sai a cire zunubi 20,000. Ko da aka duba babu zunubi ko guda, lada ce kawai. Sai mala'ikin mutuwa ya ɗauki ranka kana bai ba'un naƙi. Haka al'amarin Allah yake. Ashe duk lokacin da kaga Allah na kawo maka jarabawa, to wallahi yana son ka ne. Wanda ya ga Allah bai kawo mishi jarabawa, komai ya tunƙa sai gaba yake yi, to wallahi ya ji tausan kanshi. Domin dai bai ciwa bai saba ma Allah ko? To jarabawa kuma karkare zunuban take yi. To ta ƙaƙa zunuban nashi za su karkare kenan. Kun ga akwai matsala. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah la yumli liz-zalimi hatta idza akhazahu lam yuflithu. Lalle Allah yana talala mai kamar sake daga nesa wa azzalumi, har sai ya kasance idan Allah ya tashi damƙashi to bai kubce mishi. Wallahi haka Allah yake ma azzalumi. Ran da mutuwa ta zo mishi Allah zai damƙe shi, a kai shi a cikin kabari. Abin da zai faru a wannan gurin ba mai daɗi ba ne. A gobe za mu yi wani karatu babu shakka, wanda da ni mai karatun, da Alaramma mai jan baƙi, da masu ɗaukan kyamara, da Malam Bello da ke ɗauka ga rediyo, da Malam Bello guda mai sawawa ga rediyon ko, da ku masu sauraro da masu sauraro ga talabijin, babu ɗaya daga cikinmu wanda zai rage face sai ya rena kanshi. Ko ban yi zaton akwai zuciya mai imani da ba za ta zubar da hawaye a gobe ba. Wallahi wani bagire ne za mu shigo, wanda za mu ma kanmu tausayi. Abin da zai faru ga ɗan adam, ɗan adam zai ji ashe shi ba kowa ba ne. Ko wanda muke ta duniya za mu gane cewa ashe shiriri ta ce da shirme kawai. Za mu san abin nan da sahabai suka sani, suka ba duniya baya suka fuskanci addinin Allah.
Suka zaɓi abin da yake gurin Allah. Har aka wayi gari gida Annabi Muhammad a jera kwana 2, a jera wata 2, kwanaki 60 ba a aza tukunya gidan Annabi Muhammad ba. Nan za mu sani abin da muke yi. Da jin daɗin duniya ne son Allah, tara dukiya da shi ne son Allah. Wallahi da kajin da za a ci gidan Annabi Muhammad Sakkwato ga baki ɗaya idan an game mu ba za mu iya cinye su ba. Amma sai gashi har makwabta Annabi ke jin tausayin shi, su ce dan bawan Allah ga ku aika mishi da wani abu. Wallahi sai sun tatsiyar akuya sa'an nan su kai mishi madara ya kurɓa, matan shi tara kuma kowace ta kurɓa. A hanyar jihadi Allah ya zubo musu jarabawoyi daban-daban. A wurin jihadi ne aka kashe mishi baffan shi Hamza bin Abdul Muttalibi, wanda Annabi ya bakin ciki har hawayen Annabi suka zuba. A wurin jihadi ne aka kashe Jafar bin Abi Talib. Duniya bata taɓa ɗaukar ɗan adam wanda ya kama da Annabi ta fuska ba kamar Jafar bin Abi Talib. Duniya ba a taɓa samun wanda ɗabi'un shi suka yi kama da ɗabi'un Annabi ba kamar Jafar bin Abi Talib. Wa ke faɗin haka? Annabi da kanshi yake faɗin haka. Ina na gani? Yana a Sahihul Bukhari, a sahu kutubil musannafa. Wallahi duk da ‘yar shi Fatima gaban idon ta yake faɗin haka. Kowa yana faɗin tashi daraja, ya faɗan ma Jafar tashi, ya faɗar ma Ali tashi, kowa da tashi daraja. Ya ce shi kan Jafar inda ya tsere ma kowa kama da Annabi ɗabi'atan abin ga khalqan wa khuluqa. Ya fi kowa, ya ce ya Ja'far ashbahta khalqi wa khuluqi. Wannan shine lafazin da Annabi ya faɗi. Sa'an nan akwai bawan shi Zaidu bin Harisa, wanda saboda ƙaunar da Annabi ke ma Zaidu aka juyar da shi aka maishe shi Zaidu bin Muhammad. Sai da Allah ya saukar da aya, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulallahi wa khataman nabiyyin. Sa'an nan aka juya aka maishe shi Zaidu bin al-Harisa. Akwai mawaƙin shi wanda ake kira Abdullahi bin Rawaha. Babu wanda ke ƙara ƙarfafar da Annabi idan an yi ma Annabi hamaici ya mayar. Wallahi ya koma kamar wani dogari ga Annabi. Amma suka ji yaƙi ɗaya ga baki ɗaya aka kashe su. Shi Ja'far kafiran suna ganin shi sun aza Annabi ne. Abdullahi bin Umar ya ce tsakanin sara da takobi, suka da mashi, tsakanin kafaɗa shi ta hagu zuwa ta dama sai da ya lissafa 90 da wani abu. Annabi bai ji daɗi ba, rayuwar Annabi ta ɓaci matuƙa. Domin Allah ya faranta mishi rai aka izo mishi mala'ika Jibrilu da bushara. Ɗan uwanka Jafar wanda aka kashe, aka gutsure ma hannuwa, to Allah na can ya yi mishi fika-fikai a cikin aljanna yana fira da su. Aka gwado ma Annabi sikirin na aljanna, ga Jafar cikin aljanna cikin ni'ima. Sa'an nan hankalin Annabi ya kwanta. Ga Zaid bin Harisa, la haula wala quwwata illa billah. Ga kuma kafirai ce ma Annabi suke al'abtar, mai yankakken baya. Duka dai cikin abin da Annabi ya gamu da shi na matsaloli a cikin rayuwa. Suna ce mishi mai yankakken baya, Allah ya bashi ɗan ɗa daga Mariya Alkibtiya wanda ya sanya ma suna Ibrahim. Ya ɗauki suna Annabi Ibrahim, Khalilu Rahman, ya sanya mishi domin tuna baya. Sa'an nan matan nan ƙasar da aka aro ta nan Annabi Ibrahim ya samu kakar su Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Hajar. Duka dai Annabi bai manta ba. Sai gashi an kama Annabi bayani, yaron nan da kake bugun gaba da shi, ina masu ce maka al'abtar, to ga ɗa ka samu. Ina masu ce maka wanda bai da magaji, ga ɗan ɗa ka samu. Allah ya karɓi yaron nan. Annabi ya ɗauki gawar Ibrahim ya runguma, ya kasa ya kanne, ya kasa ya jure. Hawayen Annabi masu albarka suna zuba ga jiki Ibrahim mai albarka. Annabi na faɗin, ya Ibrahim, wallahi mun yi baƙin ciki ga wafatinka. Sai dai kuma ba zan faɗi kowace kalma ba face abin da Allah ya yarda da shi.
Wallahi annabi bai ji daɗi ga wafati Ibrahim ba. Nan take kuma aka aiko mala'ika Jibrilu da wahayi ya sanar da shi. Hadisi yana a Sahihul Bukhari, hadisin Abdullahi bin Umar, cewa ai abin da yasa Allah ya karɓi Ibrahim to yana ƙarami, saboda Allah ya halicce shi halitta ta annabawa, kuma kai ne khatimun nabiyyin. Law asha Ibrahim lakana siddiqan nabiyya. Da ya rayu to Siddiq zai zama kuma annabi, kuma ga khatimun nabiyyin. Don haka dole a karɓe shi tun bai girma ba. Wannan hadisi yana a Sahihul Bukhari, a sahu kutubil musannafa. Annabi ya haɗu da matsaloli masu yawa, haka ma sahabban shi. Idan aka zo ta gefen rashin lafiya ma, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce mu jama'ar annabawa muna zazzaɓi linki biyu na yanda ku sauran mutane kuke yi. Wallahi zafin zoge da raɗaɗin zazzaɓi da kake ji, wallahi na annabi ya linka naka biyu, rabin na annabi ne. Domin ko annabi zarumi ne daga cikin zarumawan duniya, wanda irin zazzaɓin da muke mu koma mu kwanta bisa gado, ‘yan uwa su kewaye, wallahi annabi ya wuce da haka. Amma sai da ya kasance annabi ya miƙe saboda zazzaɓi ya faɗi ya suma, ya suma har sau 6 a lokaci ɗaya. Fi mardihi allazi mata fihi, fi mardihi allati mata fihi, ko a cikin rashin lafiya wadda ya wafati a cikinta. Har yake faɗa musu wallahi inni la'ajidu alama ta'amin lati akaltu bi Khaybar. Yace ina jin kaifin abincin da ci a Khaybar, wanda wata Bayahuda ta bashi abinci mai sammu. Annabi ya ci bai mishi komai ba, shi na ya ce yana jin kaifin abincin. Yace kamar ma makoshi na ya tsinke nake ji yanzu haka halin da nake ciki. Ummul Mu'minin Aisha, hadisin ya fito a wurare da dama, amma gurin da nake iya tunawa a yanzu da lamba ta da komai shine Sunan Ibn Majah. Hadisin ya fito a Sunan Ibn Majah kuma hadisi ne sahihi. Ummul Mu'minin Aisha ta ce, bai bani shawa ku zo ku kawo min labari wai wane ya yi mutuwa da sauƙi. Ta ce ina mutuwar sauƙi take? Na shaidi yanda manzon Allah ya bar duniya, na ga irin tsanani da wahalan da ya shiga lokacin da yake barin duniya, don haka babu wanda zai barin duniya cikin sauƙi a cikinku. Wani zai ce Allah ya ce wan nazi'ati garqa wan nashitati nashta. Ina rantsuwa da mala'iku masu ɗaukar ran kafirai garkan da ƙarfi da ko masu ɗaukar ran muminai nashita da nishaɗi ko? To wannan baka san abin da ake kira relativity ba, shi yasa ka kasa fassara abin da ayoyin suke nufi, ka janyo su ka haɗa da hadisin kaga sun baka ma'ana daidai. Yau kai ne ka zo, alal misali, ka yi tuntuɓe, baka ji rauni ba? Ko kuma kana ɗan kakarai, baka ji rauni ba? Ƙaramin rauni ne ɗan kakare? Farce ɗaya ne kake ɗan kakare, sai ka zo asibiti kana ganin kafi kowa musiba, sai ka tarar da wanda shi kuma faruttan shi guda 10 ga baki ɗaya na hannu da guda 10 ga baki ɗaya na ƙafa duk sun kama da ɗan kankare. Sai ka ji mi? Sai ka ji ai kai kamar mai nishaɗi ne ko? Sannan gashi yana ciwon hauru 32, ga ciwon kunne, ga ciwon ido, sannan an ce yana da HIV. To kai mai ɗanka karya za ka ji, idan aka kwatanta ka da shi mai nishaɗi kake, an yi ƙarya? To haka ma idan aka kwatanta ɗiban ran muminai da ɗiban ran kafirai, na muminai mai nishaɗi ne. To sai dai mai ɗan kakar ya ji kashi mai nishaɗi, don Allah akwai nishaɗi kuma alal haƙiƙa cikin ɗan kakare. Mutum nawa ne bai bacci saboda ɗan kakare?
Dattijo nawa ne kake gani yana kuka? Akwai wani dattijo da aka ce yana ɗan kakkarai, saboda ciwon ya ciwo sai ya ɗage ƙafa guda yana tafiya da guda. Yana da wata yadda ya ƙarama, sai ta kwashe kwalba, sai ta ɗauko sai ta jefa, "Baba, mu ci gaba da ‘yar galagala." Ta zai galagala ce yake yi. To ka san ɗaka kare shi ma musiba ne. To amma in ka kalli wancan nishaɗi ne. To kamar haka ne mutuwa ko ta mumini ce musiba ce. Amma idan aka kalli kafuri fa, to saboda an ambaci kafuri an ce wannan zi'ati garka, an ambaci kafuri, to in ko an kula da kafuri, to shi kuma mumini wannan shaɗati nashta. Amma wannan nishaɗin babu shakka ba sauƙi ba ne idan an kalli zahirin al'amarin. Me ke karantar da mu haka? Wannan hadisin na Ummul Mu'minin Aisha. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mu'minu yamutu bi arqil jabin. Mumini yana mutuwa bi arqil jabin, da zufan goshi. Menene manufan zufan goshi? Wahala. Duk wanda kaga yana haka, me ake nufi? Wahala. To mumini da wahala yake mutuwa shi ma. Sai da shi kafiri abin ya wuce a siffanta shi da wahala. Kafiri yana mutuwa ne da bala'i, yana mutuwa ne da fitina, yana mutuwa ne da musiba, yana mutuwa ne da tashin hankali. Idan ka ga gobarar NNPC ko? To abin da ke cikinta wallahi bai kai 1% na mutuwan kafiri ba. To shine bambancin biyu ɗin. Don haka ‘yan uwa musulmi, duka jarabawan da ta same mu, mu ɗauka wani al'amari ne daga Allah. Akwai wani bawan Allah daga cikin manyan malaman musulunci, wanda mutane sun san shi matuƙa. Ɗan babban gida ne. Mahaifin shi yana cikin al'ashara al-mubashsharuna bil janna. Sannan mahaifin shi ɗan ɗan Safiya ne, Safiya kuma gwaggwar manzon Allah ce, ashe jinin manzon Allah ne shi ma. Mahaifin shi, mahaifiyar shi kuma ‘yar uwar Khadijatul Kubra ce, matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yana da zumunta da Khadija kuma yana da zumunta da Annabi. Mahaifiyar shi Asma'u ce ɗiyar Abubakar As-Siddiqul Akbar. Yana da zumunta da Abubakar As-Siddiqul Akbar, sannan bugu da ƙari ko kuma in ce daɗin daɗawa kuma gashi mahaifiyar shi ita ce yar Aisha Ummul Mu'minina. Kun ga ya sake dawowa kuma gidan Annabi. Ashe kun ga yana da nasaba mai kyau. To ku dibi girman nasaba shi, kuma babban malamin addinin musulunci ne. Ƙasa ƙasa ake zuwa karatu ga hannun shi, tabi'i ne, yana cikin wallazina taba'uhum bi ihsanin. To amma tare da haka wata rana khalifa ya gayyace shi, ya tashi ya bar garin Madina ya je tarar da khalifa. A kan hanya sai ji gwiwa shi kamar wani ƙwaro ya cije shi haka. Yana isa ga gari, ko da aka duba sai aka ga ƙurji ne, ƙurji ya ci gaba da girma. Ana a haka, ana a haka, ya ɗauko yaro ne ɗaya daga cikin ‘ya'ya huɗu da Allah ya azurce shi da su, domin bai iya zama sai ya ga yaron, shi ne ɗan autansu, don haka sai ya zo da shi, tafiya ta gari wa gari, bai iya rabuwa da shi. Yaron nan ya fita cikin yara sai je cikin dawakin sarki, sai wani mahaukacin doki ya kame shi, ya taune shi, suka riƙa jujjuya shi duk yadda suka ga dama, suka yi kace-kace da shi. Aka ɗauko yaron nan yana ɗaukar rai, ko da aka iso da shi Allah ya karɓi abin shi. Ya zo da kanshi ya gina rami ya turbuɗe shi da kanshi bayan an yi ma yaron sallah.
Yana cikin damuwa. Ko da aka diba, ƙafa ta kumbure. Aka kira likitocin lokacin, suka dudduba, suka ce babu magani sai an cire ƙafan nan. Khalifa ya ce wallahi ba zan so a cire kafan nan ba, a dai je a binciki wata hanya da za a iya bi. Aka je aka yi bincike, aka yi bincike, daga ƙarshe dai aka tabbatar da sai an cire kafan. Ana ɓoye mishi, ya ji ya ce me ke faruwa? Aka ce ai ga, ya ce kafa, ya ce wa ya ba da kafar? Aka ce Allah. Ce to ko me ake jin ciwo, a cire mana. Ya ce Allah ka bani ‘ya'ya huɗu, ka anshe guda, ka bar min uku.